To jama'a, barkamu da sake dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattauna in kuna tare da mu akan abin da Nana Aisha ta faɗa na cewa ai Allah ya canja manzon Allah wacce ta fi Nana Khadija. Annabi ya yi ta rantsuwa, a wata riwaya ya ce Allah bai canja masa wannan ba. To amma ana abin da muke so mai saurare ko mai kallo ya ainihin fahimta shine, a nan gurin kaga annabi bai ɗauki mataki ko ya zagi na Aisha wal iyazu billah, ko ya ɗauki mataki na ɓata mata rai ko na abin nan ba da sauransu. Wataƙila kai yanzu in kai ne matarka ta gaya wa wata 'yar uwarta wata magana, ko a gabanka ko bayan baka nan, matakin da zaka ɗauka shine hantara, zagi, cin mutunci. Babu abin da ba a yi wa mata a ƙasar Hausa. Akwai masu duka, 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 mutum ya ɗirkime mace ya tarin ɗatta, ya yi ta ba ta kashi, yanda ka san Allah ne ituro ya aiko masa wahayi daga sama ya ta duka. Ka ɗaure 'yar mutane kana dukanta, kai ma za ka haifi 'ya'ya mata kuma za ka aurar da su, kuma abin da ka yi wa 'yar wani kuma kai ma sai an yi wa 'yarka. Allah ya yafe mana. Mu mutunta 'ya'yan da suke ƙarƙashin mu na aure, dan mu ma a mutunta namu 'ya'yan idan sun yi aure. Manzo Allah ya ce masu dukan mata laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zaɓaɓɓu ba. Dukan mace abu ne wanda yake abin zargi ƙwarai da gaske, duk cewa Qur'ani ya ce a duka, amma manzo Allah ya ce zarban ghaira mubarrahin, duka wacce wanda yake ba mai fasa jiki ba, ba mai rauni ba. Akwai mai zagin iyaye, zagin iyaye, zagin iyaye, a kira iyayenta a zazzaga, a kira yayyanta a zazzaga, a kira kannanta a zazzaga. Akwai wanda yake aibanta matarsa saboda wani sifa a jikinta, gafara da Allah mummuna mara fasali, gafara da irin abubuwa dai ga sunan dai marasa kyau, wal iyazu billah. Allah gyara mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato faɗi falalan na Khadija a wannan wato tattaunawa da suka yi da na Khadija, kuma yake cewa ai ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce da ni, ta gaskata ni a lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimaka min da dukiyarta a lokacin da mutane suka yi min rowa, kuma ta Allah ya azurta ni da 'ya'ya tattare da ita, banda ita kuma ban samu haihuwa da wasu mata ba, mata dai ba dai ba yi ba. Daga nan na Aisha take cewa tab, ai sai na faɗa a raina na ce ni ko daga nan, daga yau na sake ba zan sake ambatan na Khadija da mummunan abu a cikin zuciyata, ba zan sake yi ba, na daina ambatan na Khadija a gaban annabi in bata ta. Wannan shi ke nuna mana wato al'ishirar zaujiya, kyakkyawan zamantakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da matan shi. Allah Ubangiji ya ɗauki ran na Khadija, ta yi rashin lafiya, wanda rashin lafiyan nan wato ya ɗauke ta wajen kwana 10 ta yi a kwance. Kuma malamai suke cewa kwana 10 ga watan Ramadan Allah Ubangiji ya ɗauki ranta ta koma gare shi shekara 3 kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma dai haka al'amarin yake, shekarunta an ce ta fi shekara wato 63, ta kai wajen shekara 65 a rayuwarta. An binne ta a wani wuri da ake ce da shi Hajun a Makka. Manzon Allah shi ya shiga ramin kabarinta da kansa, kuma ya binne ta. A lokacin ba a shar'anta yin sallar gawa ba, don wani zai tambaya cewa to ai annabi ya yi mata sallah kenan. A lokacin ba a shar'anta yin sallah ta gawa ba, shi yasa ba a ce ya yi mata sallah ba. Wannan kenan. Sannan ya koyan uwana cikin abubuwa da suka yi ta faruwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadana da muke tattauna a kansa, shine malamai suna faɗa kamar yadda muka yi bayani, hatta a taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin watan Ramadana Allah ya saukan masa da ita. Sannan kuma an yi yaƙin Qadisiyya, akwai ma'arakatul Qadisiyya da ake faɗa, shi ma a watan Ramadana ne. Wannan a lokacin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab kenan, Kun san Sayyidina Umar, Allah ya ba shi dama ya samu alfutuhat kathira. Shi ya buɗe Iraki, shi ya buɗe Iran, hatta Iran da ake faɗa, Iran, Iran, Iran da ake faɗa, Sayyidina Umar shi ya je buɗe ta kai musulunci cikinta. Amma abin mamaki, babu ƙasar da aka fi zagin Umar, ake fi la'anta Umar irin ƙasar Iran a yanzu, da ita kanta Iraƙin. Ana cin mutuncin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal iyazu billah. Sayyidina Umar shi ya buɗe Armenia da kuma Biladu Sham da kuma su Masar duka, da har Libya ma, duk har ƙasar Libya Sayyidina Umar ne ya buɗe ta. Musulmai sun yaƙi sosai a lokacinsa, sojoji na musulunci sun yaƙi wajen yaɗa musuluncin. Daga cikin yaƙon da aka yi akwai ma'arakatul Qadisiyya da za mu yi magana a kanta yanzu, wanda ta faru ne a watan Ramadan, shi yasa za mu tattauna a kanta a taƙaice. Allah ya ba wa mutane buɗi, Allah ya buɗe musu ƙofofin Iraki, suka samu shiga, musulunci ya tabbata a ciki. Sannan akwai ma'arakat Babiliyon da ake faɗa, wanda Allah maɗaukin sarki ta dalilin duk Sayyidina Umar duk shi wannan yaƙin ya buɗe musu Masar da Libya da Noba. Akwai yaƙin da ake cewa na Nahawand, ma'arakat Nahawand, shi kuma daga nan Allah Ubangiji ya buɗe musu ƙofofi na Iran, aka shigar da musulunci a ciki. Duka waɗannan alfutuhatul azima ake ce da su, a tsakanin shekara 10 Sayyidina Umar ya yi su. Allah ya ji kan Umar. Wato Umar ya yi wa musulunci aiki ba ƙaramin aiki ba, shekara 10 ya yi wannan. So Qadisiyya da muke magana a kai ta faru ne a cikin watan Ramadan. Malamai sun yi saɓani wato adadin musulmi da suka je yaƙin Qadisiyya din. Akwai maganganun malamai da yawa, wasu sun ce mutum 4,000, a wata riwayar suka ce 8,000, wasu suka ce 9,000, wasu suka ce 12,000, wasu suka ce gaba ɗaya an haɗe waɗanda suka yi halarci yaƙin Qadisiyya mutane 30,000 da wani abu ne. Qadisiyya, Sayyidina Umar yana daga cikin abin da ake yabansa da shi kuma ake maimaita faɗansa, ya ɗaga masa, ya sama masa credit, ya samu matsayi da ya je wannan yaƙi na Qadisiyya, kuma shine ya buɗe wa musulmi hanya da za su samu su rinka shigar da musulunci a ko'ina, musamman a cikin ƙasar Farisawa, Furs masu bautar wuta, da a wannan afwan ƙasar Farisawa, ƙasar Farisa. Ta dalilin Qadisiyya da aka aikata, yaƙin da aka yi da buɗe Qadisiyya da aka yi, shi ya buɗe wa musulmi dama suka shigar da musulunci ainihin wato wannan cikin Farisawa. Maraka ta Qadisiyya ita ce, ko yaƙin Qadisiyya da dalilinsa ne Sayyidina Umar ya yi wani abu na doka na wajabta ainihin wato mutane su shiga soja, kuma wajibi ne su je su yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Ana ce da shi tajnidul ilzami, dole ka zama sojan musulunci. Yana daga cikin ijtihadat na Umar Ibn al-Khattab, saboda ga ayyuka nan da ake da buƙata, alfutuhat masu tarin yawa, sai ce to mutane wajibi ne su ainihin wato shiga soja don su zo su yi musulunci aiki. Allah ji kan Sayyidina Umar. Malamai sun ce akwai dalilai da yawa da yasa Sayyidina Umar yayi wannan, ba yayi ne don ya matsanta mutane ba, a'a yayi ne don a samar da musulunci hanyoyi na ci gaba da ɗaukaka. Shi yasa ya zo a riwaya ya gaya wa dukkan ma'aikatansa da gwamnoninsa, ya ce ku je ku ɗebo mun mutane a matsayin sojoji, mutum ko ya ƙi zuwa ku jawo mun shi, a gaggawa a kawo mun. Shi yasa dole kawai da an kira ka dole ka zama soja ta tilas. Amma daga baya sai na Umar ya rubuta musu albashi, yana biyan su, yana ainihin wato taimaka musu, sai aka mayar da su sojoji na gwamnati Wanda suna da albashi. Kaji asalin sama wa soja albashi kenan. Ya ta ba su al'ataya da kuma salari da zai rinka biyan su duk wato ƙarshen wata. To wannan duk ta dalilin Qadisiyya ɗin nan sai na Umar yi wannan. Umar ya yi nasiha ga kwamanda a wannan lokaci, Sa'ad ibn Wuhaib, da ya ba shi tuta. Sai na Umar ya yi masa nasihu kamar haka. Ya ce da shi: la ya gurrannaka min Allah an qila khalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahibi. Kada ka rudu dan an ce kai khalin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, kawun annabi ne kuma kai sahibin annabi ne. Ka je ka yi mana aiki kawai, wannan kada ya ruɗe ka. Matsayinka da kimarka da darajar da kake da ita, kada wannan ya sa ka zo ka yi mana sakaci a cikin aikinka. Ya ce fa inna Allah laysa bainahu wa baina ahadin nasabun illa bi ta'atihi. Babu wani mutum da yake da wani dangantaka tsakaninsa da Ubangiji in dai ba ya yi wa Allah da'a ba. A nan gurin abin da ya kamata mutane su sani cewa duk darajar mutum, duk kimarka, duk ɗaukakarka, ko ma meye, matuƙar wallahi baka bi Ubangiji ba, to baka da wani matsayi a wajen Allah. Kowaye mutum kenan, ɗan adam yana samun matsayi, yana samun ɗaukaka, yana samun daraja ne yayin da ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa yarsa Fatima, duk irin ƙaunarta da santa da yake yi, ya ce da ita: ya Fatima, salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni cikin dukiyata duk abin da kika dama, fa inni la ughni anki min Allah shay'an, ba zan wadatar da ke da komai daga wajen Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Ka duba annabi yadda yake son Nana Aisha, aka ce ko zuwa ta fa sai ya tare ta, ta zo gidansa, wallahi sai ya tare ta sallallahu alaihi wa sallama. Amma ya ce da ita: ki tambaye ni duk abin da ke so cikin dukiyata, ni ba zan wadatar da ke da komai a wajen Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Yanzu ya kamata wani ya zo ya miƙe kafa ya shantake ya ce wai shi wali ne, ko shi wani shehi ne, ko shi wani akramakallahu ne. Ga mutum da girmansa da matsayinsa a ilimi da matsayinsa, mutane suna girmama shi, amma kaga baya zuwa sallar juma'a. Akwai waɗanda ba sa sun nuna su ta kai saboda malintansu da walittakansu ko juma'a ba sa yi. Wasu ma suna ganin ma ku ne ma juma'a, kai gama garin mutum kai ne juma'a ta zamanto wajibi a kanka, amma shi baya ganin cewa juma'a wajibi ne a kan shi. Ina waɗanda suke cewa su dangin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, saboda su dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bari su yi abin da suka ga dama. Kaga mutum yana tutiyar yana da awashi dangin manzon Allah ne, amma duk wata barna da shi ake yi, ga roƙo ga bara, alhali dangin annabi na haƙiƙa baya cin sadaka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Hassan da Husaini. Dibino ne ƙwaya ɗaya ɗaya daga cikin su ya tsinta hanya ya ɗauka ya sa a baki. Manzo Allah ya sa hannunsa ya kwakwalo wannan dibinon ya cire ya jefa da shi, ya ce kai baka san iyalan gidan Muhammadu ba sa cin sadaka ba? To yau ga waɗanda suke da awan su iyalan gidan manzon Allah ne, su suka fi kowa cin sadaka. Mutum ya zo ya tsare kai ce saboda shi jikan annabi ne, yana cikin iyalan gidan annabi, Ahlul Baiti ne, ka ba shi sadaka. Ka duba wani wata aksiya, wato yadda aka canja abin aka juya shi ga baki ɗaya. So Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya yi wa wannan bawan Allah nasiha cewa matsayinka da kusancinka da annabi kada ya ɗauki hankalinka, je babu wata dangantaka tsakaninka da Allah in ba bauta ba. Ya ce wal nasu sharifuhum wadi'un fi dhati llahi sawa. Mutane da mai ɗaukaka a cikinsu da wanda yake talaka miskini, wanda yake bushe kyamas ba yi da komai, da wanda yake da kuɗi sama da fan taɓa sama, yana da wadata yana da arziki, a wajen Allah duk ɗaya ne. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda ya fi kowa matsayi, wanda ya fi kowa daraja a cikin ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Ashe idan ina so in samu matsayi a wajen Allah, to ya kamata in ƙoƙari na gina taƙawa, na gina tsoron Allah, na gina bin Ubangiji a cikin zuciyata sama da ta ɗan uwana. Duk wanda ya wannan to zai zama yana da matsayi a wajen Allah sama da matsayin ɗan uwansa da danginsa da yake la'alla yake gani ko abokin shi. Tarin ilimi ba shi ke nuna kafi kowa ba, kayan rawani ba shi ke nuna kafi kowa ba a wajen Allah, dogon carbi ba shi ke nuna kafi kowa ba. Taƙawa, tsoron Allah, wanda Allah ce taƙawa hahuna, taƙawa kuma tana nan, tana nan. Ya kamata mu fahimci wannan dan zai taimaka mana ƙwarai ƙwarai da gaske. Sayyidina Umar ya sake gaya masa, yake ce da shi, ya ce mutane suna samun matsayi ne da fifiko a wajen Allah ta hanyar wato rangwanta musu da Ubangiji yake yi. Kuma ina daɗa maka wa'azi, ina faɗakar da kai, mutane suna yudrikuna ma inda Allah ne bi ta'a. Wannan fa soja fa ake gaya masa, soja wanda zai je yaƙi ake masa wannan wa'azi. To saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.